Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na huɗu. Hajiya Fari, ina jinki, kin ce kina da magana da ni. Kiswa ta faɗa tana mai tada sumar kanta mai madaidaicin yalwa. Tasowa Fari ta ta zo inda Kiswa take, ta zaunar da ita kan stool. Sannan ta karɓi comb ɗin hannunta ta ci gaba da taje mata kan tana shafa mai a hankali. Daga kai ta ta kalla madubi wanda ta tarar da idanun Kiswa a ciki suna kallon ta. Irin kallon nan na san wani abu kike so. Aje comb ɗin ta ce, "Fine, I want you to do me a favor, dan Allah Kiswa." Zagayowa ta ta durƙusa gaba gaban Kiswa, ta kama hannunta ta ce, "Na Allah masoyiya, taimako ne zaki min. Dan na sani kina min soyayya da ba za ki so na faɗa halaka ba. A wannan karan kuma harkar ke kira na. A fada moda ne suka haɗa min blind date da wani yaron abokinsa, wai mu je mu sasanta kanmu. Kin dai san abin da ya saba mun and I hate it sosai." Shiru ta tana kallon Kiswa wadda ta yi mata alamu da hannu ta ce, so." Dan ta san maganar Fari din bata ƙare ba. Cije leɓe ta ce, "Na yi bincike a kansa, an bincike na ya nuna min he's not the guy at all. Dan ba mutumin kirki bane ba. Dan shaye-shaye ne, sannan clubber. Da an ce min har giya yana sha, ga neman mata na bala'i." Cije leɓe Fari ce tana tunanin ta ina za ta fara roƙon Kiswa. Rufe idanunta ta yi gam ta ce, "Ina son ki je a maimako na. Na san you can handle him ta yadda ba zai yadda da alliance ɗin nan ba." Mikewa zumbur Kiswa ta ce, "Na miki sau ɗaya. Sannan idan na tuna na faɗa miki, shine na farko shine na ƙarshe. Solution ɗin is simple, mu je mu samu Affa mu faɗa masa dukkan ill halayyarsa da kika lissafo min. In ya so ya sake bincike. Na san dai babu yadda za a Affa ya aura miki miji irinsa." Ganin fa da gaske yanayin Kiswa yake ya saka fara fashewa da kuka ta ce, "Kina tunanin Affa zai saurare ni? Zai je kawai ina son kaucewa auren ne, amma ni ba haka bane ba. And worst thing ɗin, I'm not even lying. Na kasa zama na faɗa ma kowa sai ke, amma ke ma da nake tunanin zaki tsamo ne daga faɗawa halaka kin ce a'a." Kuka sosai ta ci gaba da yi, wanda ya zo ma Kiswa cikin rashin zato da tsammani. Da saurinta ta koma ta kamo hannun Fari ta ce, "Haba Fari, menene haka? Ban ɗauka wani abu ba, sannan na yi zaton hakan zai zama best solution ne. I'm sorry. When are you guys meeting, sannan a ina ne?" Da sauri Fari ta ɗago ta ce, "Kina nufin zaki je?" Kada kai Kiswa ta ce, "Amma wannan kawai babu next time. Dole ne ki sanya zaki da rayuwarki saboda you are not getting any younger. Dole ki yi aure ki je gidan wani mata abunki. Sannan wannan zan je ne saboda na san ko da ni ce a situation ɗinki zaki min haka. But this should be the last time. No, it has to be the last time." Da sauri Fari ta share hawayen ta ce, "Thank you sister. Ina matuƙar son ki. Lunch time za mu haɗu a Meet Up Restaurants. And ai ke ma Haidar bai motsa ba, and ke ya kamata ma a yi maganar auren ki ba ni ba." Kallonta Kiswa tana son kauda duk wani tunani kafin ta ce, "Well, gwanda ni tunda ina da ma wanda nake kulawa, sannan kin san aure is not for our own benefit. Tunda kin san business ɗinki as a CEO a leisure company, dole ki yi aure. Kin san dokan Affa and I work under wasu, so stop comparing us." 1:30 a.m. 1:30 p.m. Meet Up Restaurant, Abuja. Cikin shiga wadda Kiswa bata yi ba ta taka don shiga Meet Up. Sai take cikin bodycon mai dogon hannu mai kauri wanda ta fito da shape ɗin jikinta madaidaici mai kyan gani. Boyfriend jacket ta saka a sama, sai ɗan gyalenta da ta yana kanta da shi. Fuskar ta ɗauke take da hard beach makeup wanda kana kalla sau ɗaya zaka ce wannan taɓa abici fitsara ce. Yayin da bakinta ke ɗauke da chewing gum ɗin da take taunawa a hankali. Inda black lips ɗin da ta saka a leɓenta ɗan caras yake motsawa cikin wani irin yanayi mai kyau. Ɗaga kanta ta yi don ganin tebul ɗin da Fari ta faɗa mata, wanda ke occupied da saurayi wanda ya saka dukkan nutsuwarsa cikin wayarsa da yake faman dannawa. Ta san shi ne, amma don san clearing doubt ɗinta ya saka ta yi dialing numbansa da Fari ta bata. Tana shiga kuwa wayarsa ta ɗaukar wuri. Cikin takun heels ɗinta ta ƙarasa gare sa, tana making bubbles da chewing gum ɗin da ke bakinta. Babu ko salama a bakinta ta ja kujera da ke kallonsa ta zauna tana mai yin wani irin ƙas. Ɗago kai saurayin mai ɗaukar hankali ya kalli Kiswa da wani irin yanayi. Ita ma kallon nasa tai tana mai ƙara masa kallo. Haɗaɗɗen saurayi ne wanda ba domin bad halayyarsa ba da Fari ta lissafa mata, da ta taya ta murnar samun hot smoky handsome guy. Ya haɗu iya haɗuwa. Fari ne amma bai kai Haidar ɗinta fari ba. Farinsa irin creamy dark ɗin nan ne mai kyau, bugu da ƙari ga hutu. Yana da ido masu brown eyeballs, masha Allah, wanda kallo ɗaya zaka masa da su kai shakkar su. Ba za ta iya misalta yanayin kyansa ba. Wani mai irin sirri ne wanda ba za ta iya fassarawa ba. Amma kowace irin mace idan ya ɗana mata tarko zai wuya ta tsallake, amma banda ita Kiswa Ubaid, domin kuwa babu wani kyau na ɗa namiji da zai ruɗe ta bayan na Haidar. Sai yake cikin loose baggy riga white da wandonsa shi ma fari.
Kansa na da yalwar gashi wanda ke sheƙi brown, wanda ba sai ya faɗa mata ba, ta san yayi dyeing kansa ne, duk da ya fara fading. Murmushin gefen baki ta ce, "Exactly like a typical playboy." Cikin wani irin yanayi ya kalle ta ya ce, "Excuse me?" Bell ɗin da ke kan tebul ɗin ta danna, wanda ya mata kira ga waiters, wanda babu ɓata lokaci ya zo. Kallonsa ta ce, "Wine and two plate of steak, please." Kada kai waiter ɗin ya juya kan kawo mata abin da ta yi order. Da kyau saurayin yake kallon ta, kana ya wani irin murmushi ya ce, "And what the hell do you think you are doing here?" Kafarta ta yi crossing, kana ta miƙa masa hannu ta ce, "I'm sorry ban introducing kaina ba. Sunana Farida Aliyu. Ka kira ni da Pari. I bet we are supposed to be here for blind date SB Madugu, right?" Licking leɓensa na ƙasa ya faɗaɗa murmushinsa lokacin da ya kula da yadda kafar Kiswa take rawa out of nervousness. Mutum ne shi mai sharp kallo. Kallo ɗaya zai maka ya san inda ka dosa. A fannin Kiswa ma, ya gane cewa tana son ruining date ɗin nasu ne, da ba shi wrong impression a kanta. Abu guda ɗaya ne bata sani ba, shi ma dole mahaifinsa ya yi masa ya zo yana ɓata lokacinsa ne da sunan jiran mace, which is not like him. Ganin yana mata wani irin kallo ne yasa ta janye hannunta, ta buɗe jakarta ta ciro cigarette ɗin da ta saka Fari ta siyo mata. Guda ɗaya ta ciro ta bubbuga ta kan finger ɗinta yadda ta ga 'yan sigari na yi, kana ta kalle shi ta ce, "Kana da lighter? Na manta nawa a gida saboda sauri. Ana san ba za ka rasa ba, 'cause I know babu yadda za a yi a ce you don't smoke." Sake gyara zaman sa yana mai murmusawa, 'cause yana finding abin da ke faruwa gabansa very interesting. Folding hannunsa ya kafe ta da idanunsa da suka bata shakka ya ce, "A matsayinki na 'yar sigari wadda bata manta sigari ba, bai kamata a ce kin manta lighter ba. Ya kamata a ce ita ce first priority ɗinki in dai da gaske sigarin zaki." Rolling idanunta ta yi ma maganar sa, kana ta ce, "Je da kake magana kamar you are saint. Shan sigari ai ba aibu ba ne ba. Dan na san kai ma ba za ka rasa sha ba. Abeg, ni da kai kowa ya san harkar, kar ka fara mun wasu maganganu." Kafin ya furta wani abu, waiter ya kawo musu order ɗin su, inda ya kalla sigarin hannun Kiswa ya ce, "I'm sorry ma, I'm smoking is not allowed here." Dan murmushi ta yi ma waiter ta ce, "Sadly I left my lighter at home, so you see I ain't gonna smoke here." Murmushi waiter ɗin ya mata, ya saka hannu ya ciro lighter a aljihunsa. Ya ajiye mata kan table ya ce, "Consider it a gift from me." Murmushi ta masa, kana ta ce, "Oh, thank you, love." Yana barin gurin ta mai da hankalinta kan SB Madugu ta ce, "Well, I got a lighter, amma ka ji sai na fita. I will manage, amma yanzu ga alcoholic wine. How about we party on it? Then idan mun gama zan yi booking mana nice hotel. Ina son ya zama mun yi making love a first date ɗinmu." Hannunsa ya shafa a kansa, kana ya tashi ya kama hannunta ya tasar da ita daga kan kujerar da take. Take ya fara janta, ganin idanu sun dawo kansu ya saka ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta. Amma ya ƙi sakinta har sai da ya gama biyan kuɗin abin da ta yi oda. Kana ya ci gaba da bincikar ta. Bai sake ta ba har sai da suka bar harabar gurin, sannan ya kalli ta da wani irin kallo wanda ta kasa fassara na menene. Ya ce, "Me kike so ki nuna min? Ko kuma me kike son ki yi achieving?" Murguɗa baki ta ce, "Well, abu guda ɗaya nake son nuna maka, wanda shine wacece ni. Na san cewa you are not anywhere better, and ni da kai babu wanda zai so ya auri wani. Duk dan dukkan mu abu ɗaya ne. Babu wanda zai alfahari a ce yau uwa ko uban yaransa ne. So ya kamata mu je mu samu masu da'a ba irin mu ba." Dariya saka sosai yana nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "So ni da ke ba mu da da'a?" Dariya kuma sakawa sannan ya ce, "Kin san ni? Ta yaya kika san ban da da'a?" Hana rai ta ganin yana neman raina mata wayo, sannan ta ce, "A kallon ka ma ɗaya ai ba ma sai ka faɗa ma mutum kai playboy ba ne ba. You look like a typically one. Ni ma kuma idan ka kalle ni, I'm not anywhere better. Ka bari na fito maka a mutum. Na san kai womanizer ne, clubber ne, drugger ne, druggie ne and a smoker. So kar ka zo nan kana min acting saint, fuck it up. Bana son auren ka, sannan kai ma na tabbata ba auren kake so ba. Don haka mu je mu faɗa, ka je ka faɗa a gidanku, kowa ya kama gabansa." Gefensa ta raɓe don wucewa, amma ga mamakin ta sai gani ta ya saka hannu ya finciko ta baya. Motar da ke bayan ta ya pinning ɗinta da ita, sannan ya mata rumfa da jikinsa. Kafin ya kai ga furta wani abu ta ɗauke sa da mari wanda ya matuƙar shigarsa. Hannu sa ta tura sa tana mai nuna sa da yatsa. Ta ce, "Hungry honey bastard." Wucewa ta yi har tana murgurɗewa da takalminta saboda sauri, yayin da lokaci guda kuma ƙirjinta ke dukan uku uku. Tsaye yana binta da kallo inda hannunsa guda ke kuncinsa. Ya kasa yarda da abin da ya faru. Abin bai taɓa faruwa da shi ba. Yau wai shi Salik mace za ta ɗaga hannu ta wanka ma mari. Wannan kaɗai ba ma har da wai ƙazamin ƙazafi bayan mari. Yana tsaye yana mai jimami, PA ɗinsa Khalifa Adnan, wanda ke matsayin abokinsa amininsa, ya zo gurin. Yana mai faɗin, "Akramakallahu Sir Salik, ya date ɗin and how about babe ɗin, ya babe ɗin ta yi ne?"
Tsintar kansa ya da murmusawa, sannan ya ce, "Kai dan baka da mutunci, ka sani womanizer ne, drunkard ne, smoker, druggie, clubber, amma shine ko da wasa baka taɓa faɗa min ba." Kallonsa Khalifa ya da mamaki kafin ya kwashe da dariya ya ce, "To, ni ban san kana yi ba. Amma ban sani ba ko bayan bari na Australia ka faɗa harkar, tunda dai ni na riga ka tahowa." Duka Salik ya kai masa ya ce, "Ɗan iska, ba abin na yi firing ɗinka na sha wahala ba." A tare suka saka dariya, kana suka taka garan tsitsiyar Rolls Royce ɗin da inda Salik ke ajiye, yana mai cewa, "Mutumina, ga mun bincike kan yarinyar nan. Ina son na san wace ce ita. Dan I'm sure yau ba version ɗin rayuwanta bane ba." Murmushi Khalifa ya ce, "Ka shiga ciki, ka shiga ciki kenan." Sosa ƙeyarsa ya ce, "Abeg, wani ciki? I just find her interesting. Ina son na san wace ce ita. Sannan wane ne ya jera mata wancan ƙazamin ɗabi'un a matsayin nawa? Ya kamata a ce na yi punishing ɗinta akan haka. Dan ina son na san more about her kafin hakan ya faru." Haka suka garzaya, Khalifa na ta mai shakiyanci. Ko da Kiswa ta isa gida, kai tsaye ɗaki ta shiga, don ta san a wannan lokacin kowa na ɗakinsa yana hutawa. Ile kuwa tana shiga tarar da Fari kwance tana bacci. Kalinta ta ganin yadda take bacci peacefully, wanda yau da a ce ta auri Salik da wannan baccin ma ba za ta samu damar yin sa ba, saboda rashin samun nutsuwa da za ta yi da Salik. Kallo ɗaya za ka masa ka san ina ya dosa a nata tunanin. Makeup ɗin fuskarta ta cire kafin ta shiga bayi don yin wanka. Tunani kala-kala suka yi ta mata zarya a kwanyar kai. Da ta sani muddin Moda ta san da maganar abin da ya faru yau, to ta kaɗe ta lalace har ganyenta. Bayan ta fito tana saka kaya, Fari ta farka tana mai hamma. Ta ce, "Besties, kin dawo kenan." Wani irin kallo Kiswa ta bata, kana ta ce, "Dole ki ce min besties mana. Na je na same sa, apart from halayensa na banza da kika lissafa, he's a go with handsome dude. I hope kin samu information a kansa from a good source. Kar ki je ki ja min wahala. Dan kin san Moda na jin maganar nan sai ta kusa kashe ni, in bata kashe ni ba ma kenan." Dariya Fari ta sa sosai, cikin dariya ta ce, "Calm down babe, babu mai kashe wani. After all, gobe ma idan ya ganki ba lalle ya tuna ki ba. Bayan wannan makeup din da kika sa wani abu ne. A maganar Moda kuwa da ta ɓaci, in ta ɓaci ina da plan B. And na ma san you can never do something like this wrong. Ba za ki iya yin wani abu wrong ba da zai saka a samu matsala. And lastly, Haidar ya zo kuma mun fita tare." Kallonta Kiswa ta ce, "Haidar ya zo bai kira ni ba?" "Mhm, ya zo, na ce masa kin fita date, but ban faɗa masa da wa kika fita ba. I was bored and na yi taking opportunity din na yi clearing kaina daga boredom. Gaskiya zan iya faɗa miki shi nice catch ne." Bata kuma cewa komai ba, ta yi bathroom don ɗaura alwala ta yi sallah. Bin bayan Kiswa ta da kallo kafin ta ciro wayarta don kiran Haidar. Kamar za ta kira sa, amma sai ta fasa, ta ajiye wayan ta ci gaba da abin da ke gabanta. Monday morning. Safiyar Litinin ya kasance Kiswa ba za ta fita aiki da wuri ba sai 10:30, don haka ba ta fito breakfast ba. Lokacin da dukkansu suka yi sai wurin 9, wanda lokaci kuwa na kowa na gida ya fita. Hada Baraka mai aiki wadda ta tafi kasuwa domin siyayyan kayayyakin da babu na amfani. Fridge ta buɗe domin ɗauko fresh milk don ita kawai za ta iya sha, tunda ba ta craving wani abinci mai nauyi. Domin yau suna da lunch da Chairman Basil ya shirya a kamfani ta tarbar ɗansa da zai fara zuwa ofis ɗin yau. Tana kan danna wayarta a yayin da take shan fresh milk ɗin ta ji kamar ana kallonta. Daga kai tai saboda yadda jikinta ya ci gaba da bata eh tabbas ana kallonta ɗin. Kan ya Sagir ta sauke su wanda ke tsaye in MS. Kas daga ganinsa ba sai ya faɗa maka ko wanka bai yi ba. Singlet ce baka a jikinsa, sai boxers wanda ke nuna mazantakarsa ta ɗa namiji wanda turawa ke lakabi da morning buns. Saurin ɗauke idanunta sai, 'cause this is not like him. Ganin abin da ta yi ne ya saka shi yin ƙaramin murmushi. Kafin ya tako yana mai ɗauko cup ya karɓi kwalin fresh milk ɗin gefenta ya zuba ya fara sha, yana mai mata wani irin kallo kafin ya ce, "Kiswa, baki ganni bane babu ko gaisuwa?" Cup ɗinta ta kai cikin sink tana mai kunna tap don wanke kofin kafin ta ce, "Ina kwana ya Sagir, baka fita ba ashe? And yes, you need to get dressed, then you are semi naked. Na san ni ma don baka expecting ɗina a nan ka shigo a haka. Ni ma yanzu nake son wucewa gurin aiki. Hope you are okay." Murmushi yayi kafin ya tako inda take, shedan yana hura masa wata irin sha'awarta wadda ya jima yana faman dannewa. Ata nasa cup ɗin yayi cikin sink, sannan ya zauna a gefe yana mai kallonta tana ɗauraye nasa cup ɗin. Hannunsa ya sa a hankali ya shafa nata wanda ta ji zuwan a bazata. Dago kai ta kalle sa ta ɗaga masa gira ɗaya ta ce, "Lafiya dai ya Sagir?" Cije leɓensa guda ɗaya ya ce, "Lafiya ba lafiya ba. Taimako ne nake son ki min wanda ke kaɗai ce zaki iya yin sa a duk duniyar nan." Da mamaki ta kalle sa, sannan ta taka don zuwa aje cup ɗin a ma'adanan su tana mai cewa, "Ni kam ya Sagir, wani irin taimako ne da ni kaɗai zan iya yin sa duk duniyar nan?"
Just shut it, Allah ya sa wanda zan iya ne. Dan bana fatan wani ɗan uwana ya nemi abu gurina na kasa masa. Kar ma a ce kai ya Samir ko Fari. Sai dai idan ya fi ƙarfi na ko kuma ya saba ma mahalicci na. Tauna leɓensa na ƙasa kafin ya sa hannu yana mai rufe gabansa da ke neman fita masa. Yana ƙoƙarin magana muryar Baraka ta katse sa, wadda ta shigo kicin ɗin kai tsaye saboda mantuwar bag ɗin da ta yi. A tare suka ɗaga kai suka kalle ta. Salama ta yi, Kiswa ta amsa tana mai faɗin, "Baki wuce ba ashe, Baba Baraka." Kallon Sagir ta kafin ta ce, "Wallahi har na je titi na yi mantuwa na dawo. Ashe Alhaji Karami bai fita ba." Wani banzan kallo Sagir ya bata ba tare da ya tanka ta ba, ya sako yana mai kakkare gabansa ya raɓe ta gefenta yana mai cewa, "Kiswa, chat you later." "Okay" kawai ta ce masa tana mai bin sa da kallo saboda ba haka ta sanya Sagir ba. Tabbas wani abu ba daidai bane ba. Shigowa Baraka ta ita ma tana mai bin sa da kallo kafin ta dawo da kallonta kan Kiswa ta ce, "Kiswatu, anya Sagir kalau yake?" Dan taɓa baki Kiswa ta ce, "Ni ma dai ban san me ke damunsa ba. Ko niyyar fita aiki ban ga yana da ita ba. Kila da yana da uzuri ne." Ɗauko bag ɗin ta yi tana mai cewa, "To, bari in je." Kallonta Kiswa ta ce, "Ɗauko na rage miki hanya dan ni ma fitan zan yi." "To kawai," Babu Baraka ta ce, amma yanayin Sagir da yadda ta shigo ta ga yana kallon Kiswa abu ne da a matsayinta na babba ta san akwai wani abu a ƙasa. Har suka bar gidan ita da Kiswa, abin yana ranta, tana tunanin ta yadda za ta fara faɗarsa. Kasa haƙuri ta yi domin tana ganin Kiswa ne matsayin ɗiya a gurinta. Na haka ba za ta iya ganin abu zai cutar da ita ba, ko ba daidai ba ta yi shiru. Na haka cikin hikima irin ta babba ta ce, "Ni kom Kiswatu, ina son faɗar wani abu, ina tsoro, ban san ya za ki ɗauki maganar ba." Kallonta Kiswa ta kafin ta mayar da hankalinta kan cikin da take, ta ɗan murmusa ta ce, "Baba Baraka, ake uwa ce, ko me zaki faɗa min ba zan taɓa jin haushi ba, dan na san duk abin da zaki faɗa gyara ne." Dan gyara zama Baba Baraka ta ce, "Na san ke da yaran Alhaji babu bambanci, sannan ku ɗin ƴan uwan juna ne, wanda nakan fatan kar wani ya cutar da wani. A gaskiya yau yanayin da na je na riske ki da Sagir, da yanayin da yake da kuma kallon da yake miki bai gamsar da ni ba. Ba ki ga yadda mazartaka sake faman neman kamar za ta fasa wando ba, ɗan banza, su yi aure kan su kai munzali sun ƙi. Ba wai ina son haɗa ki da shi bane ba, saboda na san shakuwar ku ta yaran gidan nan, amma ina so a kullum ki ringa sakawa a ranki ke da su ba maharramai bane ba, tunda za su aure ki ba za su auri Farida ba. Idan magana ta bata miki daɗi ba ki yi haƙuri, amma wai dama na ga nayi gyara ne." Murmushi Kiswa tai tana mai parking bakin supermarket ɗin da Baba Baraka za ta je kafin ta ce, "Baba Baraka, ki daina bani haƙuri. Sannan ai maganar ki gaskiya ce ba ƙarya ba. Na san cewa ba maharramai na bane ba. Amma abu guda ɗaya wanda na yarda da shi shine na yarda da su da rayuwata. Irin yarda da na yi musu, yadda na san babu wanda zai kalle ni da wani tunani mara kyau a zuciyarsa insha Allahu. Yadda kuma kika tunatar da ni, insha Allahu zan ƙoƙari wurin ganin na kula. Allah ya duba yardar ki da su yar nan." Shine abin da Baba Baraka ta ce kafin ta fita taimaki Kiswa sallama ta wuce. Binta Kiswa ta yi da kallo tana nazari, a yayin da guri guda kuma take karyata duk wani wasuwasi da take ɗarsuwa a zuciyarta. Take kuma maganar ya Sagir na taimakon da za ta masa ya fara mata yawo a kwanyar kai. Shin wani irin taimako yake buƙata gare ta har yake ikirarin ita kaɗai za ta iya masa shi? Sanin baya nan da zai bata amsa ya saka ta ja motar ta ɗan tafiya aiki. Dan ta san koma menene zai sake neman ta. Kamar kullum yadda ta saba gaisawa da abokan aikinta, yau ma hakan ta shiga building ɗin cike da fara'a, yayin da take gaisawa da duk wanda ta ci arba da shi a hanyar. Tana ƙoƙarin shiga ofis ɗinta, sakatariyarta Amira ta tare ta tana mai faɗin, "Ina kwana ma, barka da shigowa. Yanzu ciyaman ke neman ki, na faɗa masa baki shigo da wuri ba, dan yau 10 zaki zo." Cike da girmama Amira ɗin ta ce, "Hope I'm safe. Sannan kin yi forwarding documents ɗin nan zuwa ga office ɗin ciyaman ɗin?" Kada kai Amira ta ce, "Nayi ma'am, and as the gossip is going on, and kamar yaron ciyaman ya zo office. Yau zai fara aiki kafin ciyaman ya masa handing over." Ƙarasa magana ta cikin ƙasa-ƙasa da murya tana mai faɗin, "And guess what? Rumors said he's dead handsome." Dariya Kiswa ta sa ta ce, "Kai jama'a Amira, hala 'yan department ɗin ƙasa suna son ɓata min ke da gulma." Dariya ita ma Amira ɗin ta saka tana mai faɗin, "Kisa halin ma'aikata ta gaji haka, this them and that." Kada kai Kiswa ta ce, "A last last na work we go do. Bari na aje jakana na je gurin ciyaman ɗin, 'cause na san yana nan yana son ya ga zuwa na, yana so in fara neman sa idan na zo." Bayan fitarta kai tsaye ofis ɗin ciyaman ta nufa, tana tunanin new headache ɗinta da zai fara kawo mata ziyara. Don koda ba a faɗa mata ba, ta san yaron ciyaman Salik zai bata wahala. Addu'a ta kawai Allah ya sa wanda baya wasa da aiki ne.
Bayan kallo na banza da PA ɗin ciyaman da fake gaisuwan da ta karɓa, ta nufi ofis ɗin bisa jagorancin PA ɗin wadda ta sanar da shi zuwanta. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ofis ɗin yayin da take faɗaɗa fara'arta. Lokaci guda kuma cak sai fara'arta ta tsaya a yayin da idanunta suka dira kan Salik, wanda ke zaune calmly cikin ash sweatpants da black polo shirt. Wani irin ras gabanta ya ba da, inda lokaci ɗaya nutsuwarta ke neman ɗaukewa, domin kuwa fuskarsa ba fuska bace da za ta manta a dare ɗaya. "Kiswa," muryar ciyaman ta fito da ita daga trance ɗin da ta faɗa. Cikin yanayin ina ta ce, "Yes sir, good morning." Cike da kulawa ya kalle ta ce, "Good morning, but bana tunanin taki safiyar mai kyau ce. Ina fatan dai lafiya." Saurin sare sai ta ce, "Lafiya lau sir. Something skipped my mind ne, I'm sorry." Murmushi ya ce, "Bismillah, zauna, I'm proudly zan introducing ɗinki ga Salik, babban yaro na wanda zai gaji kujerata." Kallon Salik ya wanda ya kafe Kiswa da idanu ya ce, "My boy, meet my lovely, beautiful and smart PR officer, Kiswa Ubaid." Murmushin gefen baki Salik ya ce, "Kiswa Ubaid, ga sunanta ma mai daɗi. Dan yadda kake ta koɗa ta ma Abba, ai ta fi haka." Bai daina kallon ta ba, wanda kallon da ke watsa mata chills ta kowane sashe na jikinta. Wani irin smirk Salik yayi da ya fahimci halin da ya jefa ta, kana ya ce, "Anya ba mu taɓa haɗuwa ba?" Cikin dakiya ta ce, "Gaskiya ba daidai ni ba, dan ban taɓa zuwa Australia ba. Kaga kai kuma can kai rabin rayuwanka. Maybe dai wata mai kama da ni ce." Murmushi Salik ya kuma ya ce, "Gaskiya to wannan kama ta ɓaci." Baki ciyaman ya saka musu cikin maganar tasu inda yake faɗin, "Ka san Allah yana haka fa. Sai ka ga wani kuna mugun kama kuma ba ku san ma juna ba. A kamar yadda ta faɗa maka ba ta taɓa zuwa Australia ba, so ita ba ita ka sani ba. Amma sun ina sa ran zuwan ku tare, saboda akwai wani business opportunity da nake so kai mana grabbing. Sannan my dear PR officer will be of help, that I can promise." Gyara zama Salike ya ce, "Zan ji daɗin haka Abba. Dan ni ma ina so a ce na je karɓo maka business ɗin nan, yadda ba za ka ce mai ya saka ka bani matsayin nan ba. An ni ma ina so kana praising ina kamar yadda kake praising dear Kiswa." Dariya ciyaman ya sa yana mai faɗin, "I smell jealousy, to naji, make me proud, my boy." Kalansa ya maida kan Kiswa ya ce, "So my dear, ga Salik nan ƙarƙashin kulawarki. Ki yi guiding ɗinsa da abubuwan da bai sani ba na company ɗinmu. But mind you, he knows business, 'cause masters ɗinsa gare shi at 29." Faɗaɗa murmushinta ta nervously ta ce, "Insha Allah sir. A na san dama yaranka ko da bai kwaso komai naka ba, zai kwaso kwakwalwarka da smartness ɗinka. That I'm sure of." Wani irin murmushi Salik yana hango girman guts ɗinta, domin kuwa idan duka makeup ɗin duniya za ta saka, babu yadda za a yi ya mance macen da ta ɗaga masa hannu ta sauke akan fuskarsa. Abu guda kuma da ke masa zariya yake neman tarwatsa masa tunani shine rashin sanin wace ce ita. Ya san dai da ita abbansa ya haɗa musu blind date tare, zai faɗa masa. Sannan ba zai bashi wrong suna ba, which is sure ba Farida sunanta ba, Kiswa ne daidai. To amma wace ce Farida ɗin? An ta yaya suke da dangantaka? 'Cause babu yadda za a yi a ce ba su da kusanci. Bayan komawarsa gurin mahaifinsa da ya tambaye sa blind date ɗinsa, haka nan ya ce masa yana son ya sake sanin ta more, sannan ya duba yanayi na samu auren da za su yi zai amfanar da shi ga mahaifin nasa, tunda abin nasa na kasuwanci ne. Dama ya so a ce ne baya daga baya ya kawo masa wasu excuses masu ƙarfi wanda ya san dole ya rabu da shi da labarinta. Amma yanzu kuwa wani tunani daban yake, domin labarin ya zo masa da wani twist da ya ɗauki hankalinsa wanda ba zai iya bari ya wuce hakan nan ba. Har lokacin da tawa mahaifinsa sallama ta fita, yana binta da kallo. Sannan bai masa doguwar tambaya ba, don ya lura abbansa na ji da ita, ɓangare guda kuma bai san wace ce ita ba. Wannan aikin nasa ne kuma zai yi sa da kansa. Wata irin ajiyar zuciya Kiswa ta sauke lokacin da ta fita daga ofis ɗin, yayin da zuciyarta ke wata irin lugude, domin kuwa bata taɓa tunanin date ɗin Fari hair ɗin ciyaman Basil bane ba, wanda ya hakan ya mai da shi boss ɗinta. Da a ce ta sani, babu ma yadda za a yi ta je date ɗin nan har ta tarnishing ma kanta image. Babu ma yadda za a yi hakan ya faru. Nervously take cinye farcenta har ta isa ofis ɗinta, inda lokaci guda kuma take dialing number ɗin Fari wadda bata yi picking ba. Aje wayar ta ta kan desk ɗinta tana mai kwantarwa da kanta hankali akan babu yadda za a yi a ce ya gane ta, 'cause the makeup was hard. And da a ce ya gano ta, to tabbas zai iya maganar ta gaban ciyaman. Sannan a yadda bata disclosing identity ɗinta ba, ko ciyaman bai san tana da dangantaka da Alijuwa Company ba. Yana ganin ta ne kawai as a girl wadda ke son aikin ta da take ƙoƙarin kaiwa wani mataki na nasara a rayuwa, inda yake bata goyon baya. Abu guda ɗaya ne ba za ta ɗauka ba, wanda shine Salik ya shiga rayuwar aikinta ya lalata mata.
Dole ta yi wani abu. To amma menene za ta yi? Tana wannan zagaye da sake-saken ta ji an buɗe ƙofar ofis ɗinta. An shigo babu neman izini. To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.